الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما لا يتي السميع البصير، mai ji kuma mai gani. Jin Allah subhanahu wata'ala ji ne da yake da alaka da dukkan kullul masmu'at, jami'al masmu'at, duk wani abu da ake jin sautin sa Allah subhanahu wata'ala yana jin sa, a ƙasa yake ko a sama yake, a cikin duhu yake ko a fili yake, babu abin da Allah subhanahu wata'ala baya ji. Jin Allah subhanahu wata'ala ya kewaye dukkan wani abin da ake jin sautin sa. Sannan kuma albasir mai gani ne, yana ganin dukkan wani abu da ake ganinsa. Basaruhu muhitun bi jami'il mar'iyat, babu wani abin da ake gani da Allah subhanahu wata'ala baya ganinsa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta kansa da waɗannan sifofi, ce laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Allah babu wani abu da yake tamkarsa, mai ji ne shi mai gani ne. Yana jin dukkan halin da bayansa suke ciki, dukkan abubuwan da suke faɗa, duk yana jin maganganunsu. Sannan kuma albasir yana ganin dukkan yanayin da suke ciki da dukkan wani abin da suke aikatawa, Allah yana gani kuma zai musu sakamako gwargwadon abin da suka aikata. Al'alim, Allah mai ilimi ne, iliminsa ya kewaye dukkan wani abu da ka sani da wanda baka sani ba. Ubangiji subhanahu wata'ala babu abin da yake koyuwa gare shi wanda Allah subhanahu wata'ala bai san shi ba. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu wani abu da yake koyuwa ga Allah subhanahu wata'ala, a sama yake ko a ƙasa yake. Ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Saboda babu wani abu da yake samamme da iliminsa baya tare da Allah. Babu wani abin da babu shi nan gaba za a same shi ko kuma ba za a samar da shi ba face Allah subhanahu wataala ya san da shi. Saboda Allah ya san komai. Inkarin ilimin Allah kafirci ne, wanda zai ce Allah akwai abin da Allah bai sani ba, to wannan kafirci ne, domin danganawa Allah subhanahu wataala jahilci ne. Ce ilmuha fi kitabillahi yadullu rabbi wala yansa. Saboda Ubangiji la yadhillu, baya jahiltar abu ko baya manta shi. Babu wani jahilci da ya rigayi iliminsa, sannan babu wata mantuwa da za ta riski iliminsa. Babu wani jahilci, ba a cewa Allah subhanahu wataala bai sani ba daga baya sani. Kai dan adam kai ne baka sani ba daga baya kake sani. Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Haka ka zo daga cikin mahaifiyarka baka san komai ba, Allah kuma ya sanar da kai, ya baka hanyoyin da zaka samu ilimi. To amma Allah subhanahu wataala iliminsa lam yusbaq bi jahlin wala yalhaquhu nisyan wama kana rabbuka nasiya. Ubangijinka ba mai mantuwa ba ne. Saboda Ubangiji subhanahu wataala yana da cikakken ilimi, amma duk wani mai ilimi komin yawan iliminsa a gurin Allah ɗan kaɗan ne, ɗan ƙanƙani ne. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Yasalunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Abubuwa da dama suna tattare da kai a jikin gaske, amma baka san su ba, baka san ya suke aiki ba, ya suke faruwa baka sani ba. Duk abin da ɗan adam zai ce ya gano na ilimi ɗan kaɗan ne in ka ƙiyasta shi da abubuwan da bai gane su ba har yanzu, ko kuma da wasu abubuwan da yake ta bankaura, yake ta shirme, yana zaton cewa ya gano su, amma alhalin haƙiƙanin ba haka suke ba. Shi yasa da tafiya ta yi tafiya sai a samu wasu kuma su ce sun gano wancan abin da ake faɗarsa a da bayan an gano ba haka yake ba. Sau nawa za ka ga an tafi akan wata nazariya, wani theory, sai an yi nisa, wasu ma Saboda wauta har sun zaci cewa haka abin yake tabbas, sai kuma a samu wasu masana a cikin wannan fanni su da su ce wannan theory din ba gaskiya ba ne, an gano abin ba haka yake ba, ashe ba yadda ake zato ba ne. Dan adam haka yake gina iliminsa akan abubuwa waɗanda suke auham ne, ba haƙiƙa ba ce. Amma Ubangiji komai nashi tabbas, babu wani abin da yake ilimin Allah cikin ilimin Allah wanda kuma a waƙi ko a ƙasa ba haka yake ba. Duk abin da yake cikin ilimin Allah to haka yake fi nafsil amri, fi nafsil amri, a haƙiƙanin abubuwan haka suke, ba su canza ba. Haka ilimin Ubangiji in aka kwatanta shi da ilimin ɗan adam ba komai ba ne, kamar yadda Khadir yake gaya wa Annabi Musa lokacin da wani tsuntsu ya tsaya a gaban wani kogi ya tsatsagi ruwa ya tashi. Khadir ya ce, kaga tsuntsun can da ya tsatsagi ruwa a kogin can, me kake zata ya rage wa kogin can? Ya ce ba wani abu. Ya ce to haka ilimi na da ilimin ka yake an kwatanta shi da ilimin Allah. Yadda tsuntsun can ya je ɗan tsatsaga ya tashi, kogi ya san ma me yake yi. Saboda haka ilimin mu yake. Duk wannan tinkahon ɗan adam yake har yake wa Allah rawar kai, yake wa Allah gadara, har yake wa Allah gatsali, har ya ce zai ja da Allah, har ma ya fito yana cika baki yana hura hanci yana cewa babu Allah, shi ne Allahn kansa. To kaga wannan shi ne tsantsar jahilci, tsantsar jahilci kenan, mutum ya jahilci mahaliccinsa, ya jahilci ƙudurar mahaliccinsa, ya jahilci wanda ya yi sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Sannan Allah alƙadir ne, mai iko ne, mai iko ne akan komai. Shi yasa ya ce allazi shamilat qudratuhu kulla maqdur. Babu wani abu mai yiwuwa da Allah ba zai yi shi ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Babu abin da yake gagarar Allah subhanahu wataala. A ce ga wani abu yana ƙarƙashin mumkinat, a ce ya gagara ga Allah subhanahu wataala, a ce Allah ba zai iya yin shi ba. Wannan babu shi, babu shi. Wanda ce to zai iya halittar wani Allah irinsa? Kaga wannan tambayar jahilci ce. Wai zai iya halittar wani Allah mai sifofinsa, shi ma ya zama kamarsa? To in aka samu haka bai zama Allah ba. In dai wani ya zubo shi ma kamarsa, to da babu Allah kuma, ko babu Allah da ya cancanci shi kadai a bauta masa. Shi kuma Allah bai zama Allah ba sai da ya zama shine khaliqu kulli shay, kuma kowane abu dunahu. Huwa al-awwal wal-zahir, huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin. Shine na farko, shine na ƙarshe. Farkon sa ba ta da farko, ƙarshen sa ba da ƙarshe. Ma'ana huwa al-awwal wa laysa qablahu shay, wa huwa al-akhir wa laysa ba'dahu shay, wa huwa adh-dhahir wa laysa fawqahu shay, wa huwa al-batin wa laysa dunahu shay. Allah farkon sa baya da farko, ƙarshen sa baya da ƙarshe. Sannan shine mabayyani, ba abin da yafi shi bayyana. Bayyanar Ubangiji cikin ayoyinsa da halittunsa, ba wani abin da yake da dalilan da suke nuna akwai shi, dalilan da suke nuna mai iko ne, mai kudura ne kamar Allah. Hujjojin da suke nuna maka samuwar Allah sun fi hujjojin da suke nuna maka samuwar kowane abu. Saboda haka ya zama az-zahir wa laysa fawqahu shay. Sana al-batin, Allah shine a ɓoye. Duk yadda bawa ya kai ga kwakwa ba zai san haƙiƙar kunhin sifofin Allah ba. Shine wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba za su iya kewaye wannan abu na iliminsa ba sai abin da ya ga dama. Don haka shi yake sanar da su kansa, shi zai ce ga sifarsa, ga sifarsa, ga sifarsa. Amma in ya bar su su kaɗai ba su isa su gano haƙiƙaninsa ba. Kuma sifofin Allah sai dai kai imani da su, amma ka gane haƙiƙanin sifar Allah ba za ta yiwu ba. Wala yuhituna bihi ilma, ba za a iya kewaye Allah da ilimi ba, a san shi ta ko'ina. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. La tudrikuhu al-absar, idanuwa ba sa riskarsa.
Al-idrak shine ka san abu ta kowane ɓangare, shine idrak. Ba wai ba sa ganin sa ba. Mu'mini za su ga Allah ranar gobe kiyama. Wujuhun yawma idhin nadhira nadhira ila rabbiha nadhira. Saboda wasu fuskoki za su ga Ubangiji, su ne fuskoki abin da mu'minai. Innakum satarawna rabbakum yawm al-qiyamati kama tarawna al-qamara laylatal badr la tudamuna fi ru'yatihi. Dauce za ku ga Ubangijin ku ranar gobe kiyama kamar yadda kuke ganin wata daren 14 ba tare da kuna turereniya tsakaninku ba. Wata ya cika ba buƙatar dan mutane ko nawa ne za su ka gan shi sai sun yi yana ka kauce ka kare min ka kauce, ba wannan. To haka za ku ga Ubangijin ku. Ana ganin Ubangiji, mu'minai suna ganin Ubangiji ranar gobe kiyama, amma al-idrak su kewaye da sanin haƙiƙanin Ubangiji, wannan la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, shine yake riskar masu masu ganin ya san su ta ko ina. Afala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latif al-khabir. Shi ya halitta, ya zai kasa gane abin da ya halitta? Shi yayi kayansa, ya zai gane kasa gane abin da ya halitta? Saboda haka Allah subhanahu wataala ƙudurarsa ta wato kewaye dukkanin wata ƙudura, wani abu da yake ƙarƙashin ƙudura. Wajarat mashi'atuhu fi khalqihi bi tasarifil umur, wa mashi'arsa, ganin damarsa ta gudana cikin halittarsa da sarrafa al'amura gaba ɗaya. Duk wani al'amari yana ƙarƙashin gudanarwar Ubangiji subhanahu wata'ala. Yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ard wa man yudabbiru al-amra fa sayaquluna Allah. Allah shi yake tsatsara abubuwa, shi yake jujjuya su, shi yake kaddara komai, shi yake gudanar da shi. Babu wani abu da yake gudana ba ƙarƙashin mashi'ar Allah subhanahu wata'ala. Komai zai gudana yana gudana ne ƙarƙashin ganin daman Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ga dama abin ya gudana, ya ga bai ga dama bai ki gudana. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya ga dama shi zai wakana, abinda bai ga dama ba ba zai wakana ba. Don haka shi yake sarrafa komai, sama da ƙasa a hannunsa suke, rana da wata da abin da suke cikin sararin samaniya na taurari duka shi yake gudanar da su, shi ya tsara musu yadda suke gudana, yadda suke aiki, kuma ba sa kaucewa tsarinsa. Da haka abin da duk sama ta ƙunsa na halittu ƙarƙashin gudanarwar Allah suke tafiya, babu wani wanda yake fita daga tadbirin Allah subhanahu wataala. Haka nan abin da yake gudana a bayan ƙasa cikin halittunsa da mutane da aljanu da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da itatuwa da tsirrai da dukkan wata halittar da ka sani da wacce baka sani ba, duk suna gudana ne a yadda Allah ya ga dama su gudana. Babu wanda ya isa ya fita ƙarƙashin mashi'ar Allah. Mutum ya ce zai yi wani abu ko Allah bai so ba, ko Allah bai ga dama ya yi ba, ba zai, babu shi. Don haka mai imani in yayi imani ƙarƙashin mashi'ar Allah ne, in ya ƙi yin imani ƙarƙashin mashi'ar Allah ne. Allah shi yake gudanar da komai tare da mashi'arsa. Wa asma'at da'watuhu lil yawm al maw'ud ashab al qubur. Kiransa da zai yi, zai je cikin wato kaburbura sanar da su cewa lokacin da aka yi alkawari yayi. Istami' yawma yunadi al munadi min makanin qarib yawma yasma'una as-sayhata bil haqq dhalika yawm al khuruj inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al masir. Allah subhanahu wata'ala ce wastami, ka saurara, yawma yunadi al munadi, ranar da mai kira zai yi kira, min makanin qarib, daga wani wuri na kurkusa. Yawma yasma'una as-sayhata bil haqq, ranar da za su ji tsawa ta gaskiya, ta ce busa ta biyu da za a yi. Zalika yawmul khuruj, to wannan rana ce ta fitowa daga kaburbura. Haka duk wanda yake cikin kabari a kwance, tun daga farkon wanda dan adam da aka fara sawa a kabari, shine dan Adamu da aka kashe, dan uwansa ya kashe, har zuwa na ƙarshe ɗan Adam da ɗan uwansa ya kashe shine farkon Wanda aka fara sawa a kabari. Kafin nan ɗan adam, kafin wannan kisan kai, ɗan adam bai san mutuwa ba, bai san ya ake mutuwa abin ne. Shi yasa za mu ga a kissar Allah ya ba mu labari, bayan ya kashe shi sai rasa ya zai yi da shi, saboda ita ce gawa ta farko da aka gani a bayan ƙasa. Ya ce faƙatalau fa asbaha min al-khasirin فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Saboda haka ya tsaya ya yi sororo, gashi ya yi kisan kai, ya rasa ya zai da gawar. Sai Allah ya aiko tsuntsu guraban, wani abin shirwa, ya bahasu fil ardi, ya su biyu sai ɗaya kashe ɗaya, sai ya tsaya ya rami ya rami sai binne shi. Ciya walata, ah kai cona dan ba zan yi irin yadda wannan tsuntsun yayi ba. Fa uwari sau'ata akhi, ni ma in binne gawar ɗan uwana. Saboda a gurin dabba, a gurin tsuntsu, ɗan adam ya koyi binne ɗan uwansa. Aka koyi yadda ake sa ɗan adam a makabar tsuntsu. To wannan shi zai nuna maka kai ɗan adam da kake tinƙaho da ilimi, akwai ilimin muka da yawa da sai dai ka kwaikwaye shi daga wasu, daga ma wasu jinsin da ba naka ba. Ka duba ɗan adam na farko inda ya koyi binne ɗan daga tsuntsu ne, kuma har yanzu ɗan adam har yanzu duk ci gabansa haka yake, ba masu ƙonawa ba saboda hauka. To tun daga wannan ɗan adam har zuwa na ƙarshe da zai koma ga Allah, yayin da aka yi wannan busan, to kowa zai fito, sautin wannan busan zai je gare shi, da wanda suka mutu na farko da wanda suka mutu na ƙarshe, duk wannan sautin zai yau mai yasma'una sayhata bil haqq dhalika yawmul khuruj. Yasa ce inna nahnu nuhyi wa numit wa ilayna al-masir yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a dhalika hashrun alaina yasir. To shine abin da nan malam yake cewa wa asma'at da'watuhu lil yawm al maw'ud ashab al qubur. Kiransa yana nufin busa ta biyu da za a yi tajiyar lil yawm al maw'ud, domin wannan yinin da aka yi alkawarin zuwansa shine alkiyama. Tajiyar wannan busar tajiyar da ashabal qubur, waɗanda suke kwance cikin kabari. Qaddara maqadir al-khalaiq wa ajalahum. Allah ya kaddara abubuwan kaddara duka na halittunsa da ajalinsu. Duk halittun da Allah subhanahu wataala yayi ya kaddara wa kowanne kaddararsa. Babu abin da zai faru gare ka wanda baya daga cikin abin da Allah ya riga ya rubuta maka na kaddara. Haka dan adam ba zai kauce wa kaddararsa ba. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Komai da kaddararsa muka halicce shi. Haka Allah ya ce komai da kaddara muka halicce shi. A cikin Sahih Muslim hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah kataba maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50,000 sana wa kana 'arshuhu 'ala al-ma'. Annabi ya ce Allah subhanahu wata'ala ya rubuta dukkan wata ƙaddara ta halittarsa tun gabanin halittar sammai da ƙasa da shekaru 50,000, da shekaru 50,000 kafin halittar sama da ƙasa Allah ya rubuta komai da zai faru a cikin halittarsa. Wa kana arshuhu 'ala al-ma, al'arshin ubangiji kuma ya riga ya kasance akan ruwa. Saboda haka Allah ya rubuta komai, ya rubuta ajalin kowa. Likulli ajalin kitab, kowane ajali a rubuce ki, babu wani wanda zai rigayi ajalinsa, babu kuma wanda za a jinkirta masa daidai da sa'a ɗaya. Fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan ajalinsa ya zo babu jinkiri na daidai da sa'a ɗaya ko.
Kuma ba za a gaggauto masa da mutuwarsa ba kafin ajalinsa. Saboda haka Allah ya rubuta wannan. Ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud. Ummu Habiba, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minin, yar gidan Abu Sufyan, yar uwar Muawiya. Annabi ya ji ta tana addu'a, tana cewa Allahumma matti'ni bi zawji Rasulillah wa bi abi Abi Sufyan wa bi akhi Muawiya. Tana ce ya Allah, ka ji yadda ni daɗi da mijina manzon Allah da mahaifina Abu Sufyan da ɗan uwana Muawiya. Abinda take nufi, ka ji yadda ni daɗi, ma'ana ka bar mun su in yi ta jin daɗi da rayuwarsu a gabana. Ka bar mun su in yi ta jin daɗin su, in ta jin daɗin rayuwa da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Umma Habiba, laqad sa'alti Allah li ajalin madruba wa ayyamin ma'duda wa arzaqin maqsuma. Ya ce ya Ummu Habiba, kin roƙi Allah game da wani ajali da an riga an saka shi, an riga an tsara shi, da wasu kwanaki da an riga an ƙididdige su, da wani arzikin da an riga an raba shi. Ya ce da ma roƙon Allah kika yi an yu'izaki min azabil qabr wa min fitnatil qabr wa azabin nar. Da roƙon Allah kika ya tsare ki daga fitinar kabari da azabar wuta. Da wannan yafi miki, lakana afdal, lakana khairan wa afdal. Ce da yafi miki alkhairi, da yafi miki. Sauraka ajal madruba, ayyam ma'duda, arzaq maqsuma. An gama bawa kowa komai. Allah ya riga yayi wannan. Ce wa kataba atharahum wa a'malahum. Allah ya rubuta ayyukansu da suka yi suka bari, wa a'malahum, da ayyukansu masu kyau da marasa kyau, duk Allah ya riga ya rubuta. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa naktubu ma qaddamu, haka ne, wa nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in indahu ahsaynahu fi wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu nuhyi al-mauta, nace mu ne muke rayar da matattu, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, muke rubuta abin da suka gabatar na ayyukansu, wato ayyukan da suka yi kyawawa da mara, waɗanda ba kyawawa ba duk muke rubuta, wa atharahum, da abin da suka yi suka bari a baya, da Allah ya rubuta. Allah subhanahu wataala ya rubuta wa bawa ayyukan da yayi da ayyukan da ya shuka, ko da a bayansa suka tsuro, bayan ya koma ga Allah, bayan ya mutu, aikin da ya shuka ya tsuro, yayi tsuro. Inna alkhairi ne ci gaba da girbar alherinsa, inna sharri ne ci gaba da girbar sharrinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi la yanqusu min ujurihim shay'a. Wanda duk ya sunnanta kyakkyawar sunna, wato ya bar wani sanadiyar wani aikin alkhairi a bayansa, to zai samu ladansa da kuma ladan wanda ya yi aiki da wannan abin a bayansa, ba tare da ladansa ya rage ladansu da komai ba. Za a ba wa masu aiki masu kwaikwayon wannan aikin nashi na alkhairi, za a ba su ladansu cikakke, shi ma kuma ya samu ladansa cikakke ba tare da an rage nasu ba. Haka nan wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi la yanqusu min awzarihim shay'a. Wanda duk ya sunnanta mummunar sunna, ya shuka wani mummunar tsiya, aka zo aka yi ta kwaikwayonsa akan wannan, aka yi ta aiki da wannan tsiyar da ya shuka, ya bar wannan mummunan iri a bayansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yana da laifin kirkirar abin da yayi da kuma laifin wanda za su yi aiki da abin har zuwa tashin alkiyama, ba tare da an rage laifukansu ba. To shine Wanda yana daga cikin fassarar da malamai suka yi wa ma qaddamu wa atharahum, abinda ka bari a baya, abinda ka bari a baya. Shi yasa ake son mutum ya shuka alkhairi, ya zama abin koyi a cikin aikin alkhairi, saboda bayan tafiyarsa, bayan komawarsa ga Allah, ya ci gaba da girbar ladan waɗanda suka yi aiki da alkhairin nan nashi, ko suke ci gaba da moriya na wannan alkhairi nashi. Ya guji shuka tsiya da lalata da ɓata. Duk abin da ya sunnanta mummuna, to kuma wannan sunnar mummuna za ta ci gaba da binsa. Duk wanda ya zo ya kwaikwaye shi, me yasa annabi ya ce ɗan adam ɗin farko da ya fara kisa, wanda daga nan ne aka fara kisa kuma, na ce to duk wani kisa da za a yi har alkiyama ta tashi yana da kamashi. Akwai bala'in da ya kai wannan? Ka duba yadda ake zubar da rayukan 'yan adam. Ko atomic bomb da America ta jefa a Nagasaki da Hiroshima, ɗan adam ɗin da ya tafi, da 'yan adam ɗin da suka mutu a Iraki, da wanda suka mutu a Afghanistan, da wanda suka mutu a Kashmir, da wanda suka mutu a Syria, ce duk ɗan adam ɗin da ya je ƙasa a dalilin an kashe shi yana da kamasho. Akwai bala'in da ya kai wannan? Annabi ce har alkiyama yana da kiflon, yana da kamasho. Haka duk wani wanda zai zo ya sunnanta wata tsiya, akwai a ci gaba da kwaikwayonsa. To wannan matuƙar wannan lalatar tana nan ana kwaikwayonsa, to shi ko yana ci gaba da samun kamashin wannan. Shi yasa ake so ka shuka alkhairi, ka shuka alkhairi saboda ya ci gaba da binka. Malam suka ce wannan shine faɗar Allah, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Za mu rubuta ayyukan da suka yi, suka riga suka yi, da waɗanda suka yi suka bari a baya. Allah zai ci gaba da rubuta musu wannan. Sannan wa atharahum, suka ce har ila yau an fassara shi da wato gurbin tafiyarsu zuwa ga da'ar Allah ko zuwa ga saban Allah. Qatada ibnu Da'amatu Sadusi, Allah ya ji kansa da rahama, yace Allah da yana kauda kai daga wani abu, to da ya kauda kai daga takun ɗayanku da zai yi zuwa ga saban Allah, iska ta zo ta rufe wannan takun, ƙura ta zo ta bace wannan takun, da Allah ya kauda kai daga gare shi. Amma ina, duk wanda zai yi taku ya fidda alama ta zuwa da'ar Allah, to wannan takun Allah zai rubuta shi kuma zai ci gaba da samun ladansa. Ko da kuwa an yi ruwan sama ne, an yi iska ne, an yi kwalta ne a gurin, an yi gini ne, an yi menene, wannan gurin zai ci gaba da samun ladansa, wannan taku. Haka nan in taku ya zuwa ga aikin lalata, zuwa ga tsiya, zuwa ga saban Allah, to wannan takun za a ci gaba da rubuta masa alhakinsa. Shi ne ƙarshe ke cewa to ya zanto takun ku kun yi shi don Allah, kun yi shi domin biyar Allah. Ka yi tattaki zuwa masallaci, ka yi tattaki zuwa gurin aikin alkhairi, zuwa sada zumunci, zuwa sulhu tsakanin masu rikici, zuwa ga abin da zai zanto alheri ga al'umma. Tattakinka ya zama akan haka za ka yi shi. Kakka yi tattaki zuwa ga inda ka san saɓon Allah ne. Wannan takun da kake yana nan a rubuce. Shi yasa cikin Sahih Muslim, lokacin da Bani Salima ake cewa khalatil biqa inda masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato an samu filaye a gefe da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mutane ba gidaje. Sai Banu Salima, wata kabila ce da suke zaune a inda yanzu ake cewa Qiblataini. Har yanzu unguwar tana nan ana kiranta unguwar Qiblataini. Banu Salima da suke zaune a nan sun yi ne gurin nasu yayi nisa zuwa inda masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Duk sanda za su je sallah masallacin Annabi, takun da suke, tattakin da suke da nisa. Tun a ko a yanzu daga Qiblatain zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da nisa. Bare a wancan lokacin Duk yanzu cewa fa Madinan ta da can gaba ɗaya masallacin annabin ya cinye ta na yanzu, amma unguwarsu tana da nisa, kuma suke tattaki su taho su yi sallah da su. Su ne Mu'azu yake yi wa 'yan unguwar sallah bayan ya yi sallah a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mu'azu bin Jabal ya ce sake musu sallar isha'i. Su ne Banu Salima da suka ji cewa akwai filaye kusa da gidan Annabi, sai suka so su sayar da gidajensu su dawo nan su sayi wasu gurare su gina. Sai labari ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam kira su ce, na ji an ce wai za ku baro unguwarku za ku dawo kusa da masallaci na. Suka ce eh, haka za aradna ya Rasulullah, haka muka so mu yi ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce, ya Bani Salima, diyarakum tuktab atharukum, diyarakum tuktab atharukum, ku yi zaman ku a gidaddajinku, za a rubuta muku tattakin ku. A wata ruwayar sai wannan aya inna nahnu nuhyil mauta ta sauka, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. To ku ci gaba da zama a inda kuke, tattakin da kuke yi kuma za a ci gaba da rubuta muku shi, tattakin da za ku yi ku zo da wanda za ku koma. To shine yake cewa wa kataba atharahum wa a'malahum wa qassama bainahum ma'aishahum wa amwalahum. Haka nan Allah subhanahu wataala ya raba musu rayuwarsu, ya raba kowa rayuwarsa. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Su ne suke raba rahamar ubangijinka, ce mu muka raba musu rayuwarsu ta abin ta nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, muka raba musu abin da suke rayuwa da shi a rayuwar duniya. Arzikin su Allah ne ya raba musu. Domin suna cewa ta yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam za a zaɓe shi a bashi annabci yana maraya, babansa ya rasu, babarsa ta rasu, baya da kuɗi, baya da sarauta, ya za a bashi annabta? Ga masu kuɗi, ga manyan masu sarauta, amma a tsallake su a bashi. Shine Allah yake cewa su suke raba annabtar da za su ce a bawa nan ka a bawa ne. Mu muka raba abinda muka ba su ɗin yanzu da suke tunƙaho da shi, ba dukiya suke tunƙaho da ita ba, ba mulki ba, to mu muka rarraba muka ba kowa, sai mu kasa zaɓar wani kuma shi mu ba shi annabta, tunda mu ne masu bayarwa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya zaunar da ɗan adam a bayan ƙasa, sannan shi ya raba ya ba wa kowa. Walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'ayish qalilan ma tashkurun. Mun kafa ku a bayan ƙasa, mun zaunar da ku a bayan ƙasa, sannan kuma mun ba ku abubuwan da za ku rayu da su, abubuwan da ɗan adam da su zai ci ya ci ya rayu, su za su taimaka masa ya ci gaba da rayuwa, duk mu muka yi wannan. Da haka Ubangiji subhanahu wataala shi ya raba wannan, kamar yadda ya zo a hadisin ɗazu, wa arzaqin maqsuma. Allah shi ya raba yake ba wa kowa, yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Don haka a gurinsa ake neman arziki, fabtagu inda Allah rizq, ku nemi arziki a gurin Allah. Shine yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, yana azarta wanda ya ga dama. In ya bayar babu mai hana, in ya hana babu mai bayarwa. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta. Duk abin da ya so bayarwa babu mai ba da shi, duk abin da ya hana babu mai kuma ba da shi, abin da ya bayar babu mai hana shi. Da haka duk wani yanayi da za a shiga, ka sa wa zuciyarka cewa Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai bayarwa, tunda ya yi ka a bayan ƙasa shi zai baka. Kada ka ji cewa akwai wanda ya isa ya hana ka, ko ya so hana ka, in Allah ya ce zai baka ba mai bai isa ya hana ka. In kuma bai baka ba, in duk duniya za ta haɗuwa ta baka. Wannan shine tauhidin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yara ƙanana suka tashi da shi. Shi yasa sahabbai suka rayu cikin wato yalwataccen ƙirji, Da yalwataccen zuciya, babu abin da yake ɗaga musu hankali. In sun samu Allah ne, in sun rasa shi ne bai ba su ba. Inda ya ga damar ba su, ba wanda ya sai hana musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Abdullahi ibn Mas'ud, i'lam law anna al-ummata ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Ka sani da al'umma duka za su haɗu, al'umma duka za ta haɗu akan su amfanar da kai wani abu. Annabi ya ce ba za su amfanar da kai da wani abin da ba shi Allah ya rubuta maka ba, sai abin da Allah ya rubuta maka. Inda za su haɗu akan su amfanar da kai, ba za su amfanar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Wa'lam law anna al-ummata ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Da za su haɗu gaba ɗaya su yi cincirindo a kanka, su ga sun cutar da kai, annabi ya ce ba za su iya cutar da kai da wani abu ba sai abin da Allah ya rubuta maka. To babu abin da yake samarwa da bawa nutsuwa da kwanciyar hankali irin wannan tauhidin. Yanzu cewa Allah subhanahu wataala ya raba komai, kasansa ba ta yadda zai ki zuwa gurinsa, abin da kawai ya ɗora masa shine ya tafi nema. Ya tafi nema, wallazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Saboda haka ka yi tafiya a sassan ƙasa, ka shiga ka fita ka nema. Waye mai baka? Allah ne. To in kana da wannan tauhidin a zuciyarka, to zaka samu nutsuwa. Raki zai yi sauƙi tare da kai. Duk inda ka san ka yake sai ya zo ya same ka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa arzikin bawa yana bin sa a guje kamar yadda mutuwarsa take bin sa. Akwai wanda zai guje wa mutuwarsa? Babu. Duk inda zai shiga sai ya kicibis da ita a nan. Duk inda zai shiga za su yi kicibis. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Za ku yi kicibis da shi. Aina ma takunu yudrikkum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Haka babu wanda zai tsere mutuwarsa. To annabi ya ce arzikin bawa haka yake bin sa, kamar yadda ajalinsa yake bin sa. Yadda ka san ba za ka tsere wa ajalinka ba, to arzikinka ma ba za ka tsere mishi ba. To tan menene za ka shiga saɓan Allah akan abin da an riga an rubuta maka? Za ka keta dokar Allah. Inda ka yi haƙuri, wannan abin da ka samu ta hanyar saɓan Allah da zai zo ya same ka ba ta wannan hanyar. Annabi ce wala yahmilannakum istibta'u rizqillahi an tatlubuhu bi ma'siyatillah fa inna ma 'inda Allah la yunalu bi ma'siyati. Kada jinkirin arzikin Allah ya je ya faku ku neme shi ta hanyar saɓan Allah. Ba ta hanyar saɓan Allah ake samun abin da ke wurin Allah ba. Ko ka samu, kakka zata dan kayi saɓan ne ka samu. Kaga cewa inda baka saba wa Allah ba, da ba za ka samu ba. A'a, da ka yi haƙuri zai same ka. Saɓan Allah ba shi ya baka ba. An rubuta maka shi. An rubuta maka shi. To shine yake cewa wa qasama bainahum ma'aishahum wa amwalahum wa khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarrabe su wane ne yafi kyautata aiki daga cikin su. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wannan yana nuna maka cewa a dunkule ita rayuwar da mutuwar gaba ɗaya Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ta jarrabawa ce. Jarrabawa ce.
Da haka duk wani mai rai to ya sani yana ɗakin jarrabawa ne. A jarrabawa in ka tsaya ka dage ka nutsu sai ka cinye ta. In hankalinka ya tashi ka dugunzuma ka kasa nutsuwa sai ka faɗi jarrabawa. Saboda haka jarrabawa ce duk duniya, duk rayuwa. Daga ka tsallake wannan za ka ga wata a gabanka. Kakka zaci za ka fita daga jarrabawa har sai ka koma ga Allah. Shi yasa rayuwar take haka, hawa ce da gangara, hawa ce da gangara, hawa da gangara. To ka tafi a nutse, ta yadda za ka yi hawa cikin nutsuwa, ka yi gangara ka cikin nutsuwa. Wannan jarrabawar ka cinye ta ta hanyar da za ka samu kyakkyawan sakamako daga Allah. Ya ce khalaqal mauta wal hayata, aka fara gabatar da mutuwa, wanda ɗan adam baya kawo ta a ransa yayin da yake fafutukarsa ta duniya da lissafe-lissafensa, baya kawo mutuwa, baya kawo mutuwa. Saboda zai kawo mutuwa ba zai yi komai ba, to baya kawo ta. To sai aka fara kawo masa ita a lissafi, sai khalaqal mauta, sannan sai aka ce wal hayata. Abinda baka kawowar shi Allah ya fara kawo maka, da kuma rayuwa. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Duk abin da yake bayan ƙasa Allah ya sanya shi ƙawace, ƙyalƙyali ne, ƙyalƙyali ne dan Allah subhanahu wataala ya jarraba mutane waye zai fi kyautata aikinsa, wane ne ƙyalƙyalan duniya da ruɗinta ba zai zashi ba, dan ya cinye wannan jarrabawa ta Ubangiji. Wa huwa al-azizul ghafur. Allah shine mabuwayi. Allah shine mabuwayi. Ya buwayi kowa da komai, babu mai iya masa, babu wanda ya fi ƙarfinsa. Shi kuma babu abin da zai so ya gaza, babu gazawa tare da shi. Sannan al-ghafur shine mai yawan gafara. Duk wani tuntuɓe da bawansa yayi a cikin wannan tafiya da yake yi, in yayi tuntuɓe ya tashi ya nemi gafararsa zai yafe masa. Al-qahiru al-qadiru, al-qahiru wanda ya fi ƙarfin kowa, mai galaba, mai rinjaye akan kowa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakim al-khabir. Shine wanda yake al-qahiru fawqa ibadihi, mai wanda yake mai galaba, mai rinjaye akan bayansa. Sannan al-qadiru mai iko. Qul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum 'azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an fa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Allah mai iko ne, babu wanda zai gagari Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin halittarsa. Fa kullu asirin alaihi yasir. Kowane abu mai wahala mai sauƙi ne a gurin Allah. Inna zalika fi kitab, inna zalika ala Allah yasir. Ce a gurin Allah abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi, babu wani abu mai wahala a gurin Allah. Duk wahalarsa ba da wahala a gurin Allah. Wal maula shine majibincin bawa, shine mai jibintar al'amarinsa, mai tsaya masa a dukkan al'amarinsa. Annasiru mai taimaka masa. Idan ya taimaka masa babu mai iya kada shi. In Allah ya janye taimakonsa ya watsar da bawansa, babu mai iya taimaka masa. Faman yansuruni min Allah in asaitu, wane ne ya isa ya taimaka min gurin Allah in na saba masa? Babu. In yansurkum Allah fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. In Allah ya yi nufin taimaka muku, to babu wanda zai iya kai ku ƙasa, babu mai iya murƙushe ku. In Allah ya so taimaka muku, fala ghaliba lakum, babu mai iya murƙushe ku. Wa in yakhdhulkum, in Allah ya watsi da ku, faman dhal ladhi yansurukum min ba'di, to wane ne wannan da zai taimaka muku bayan sa?
Babu. Ashe ka nemi taimakonsa a cikin dukkan wani abu da ya taso maka kake ganin ya fi ƙarfinka, nemi Allah subhanahu wata'ala ya taimaka maka. Wa man nasru illa min indillah, babu mai baka taimako sai Allah subhanahu wata'ala, ka nemi taimakonsa. Fa ni'mal maula, ma dalla da wannan majibinci, shine wanda baya watsi da wanda ya jibinta. In ya jibinci al'amarin bawansa, to ya jibinci al'amarinsa, babu baya watsi da shi. Wa ni'man nasir, ma dalla da wannan mai taimako, baya tozarta wanda ya yi niyyar taimaka masa. Saboda ka taimaka wa kanka ta hanyar riƙe addinin Allah, ta hanyar gaskiya, ta hanyar tsayawa akan tafarkin Allah, tafarkin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka rayu akan wannan, to kada ka ji tsoron dukkan wani ƙalubale da zai tunkare ka, ko menene, kai ma ka tunkare shi zuciyarka a natse, za ka ga ikon Allah. Amma matuƙar ka cire Allah daga zuciyarka, ka dinga ganin wane da wane da wane su suka jawo maka, su suka haddasa maka, wane wane shi yayi maka kaza, shi yayi maka kaza, ka manta da ikon Allah, ka manta da kanka, ka manta da kanka, to haka za ka rayu cikin damuwa da baƙin ciki da takaici. Kuma abin da kake ciki ba za ka ga nasara ba, ba za ka ga taimako ba, tunda ka bar wanda zai taimaka maka. To shine malam ya kawo aya ta cikin suratul Taghabun, ayoyi guda uku da insha Allah, ayoyi guda huɗu wanda insha Allah za su zama shine su ne matashiyar darasinmu a karatu na gaba insha Allah. Abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.